Mai albarka. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin tasha mai albarka, kuma barkanku da wannan lokaci. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bisa abubuwan da suka faru da Aisha Humaira a yammacin ɗazu. Turƙa shi. Dauda Kahutu Rarara ya faɗi wasu abubuwa game ga Abdurrahman Tchiani. Duk abin da ya faru da Aisha Humaira, ashe dama Tchiani ne ya ba da goyon baya kuma ya ba da kwangila aka yi wa Aisha Humaira wannan abubuwan. Ku tsaya ku kalli cin mutuncin da aka yi wa motar ta, an wa motar ta raga-raga, sannan kuma an ƙona ta, kuma ita ma an jikkata ta. Wasu suna magana Aisha Humaira ta mutu, wasu kuma suna magana ma tana gab da mutuwa. Ko me makasudin da ya sa Tchiani yi wa Aisha Humaira wannan abubuwan? Ku tsaya ku daga cikin gidan nan har zuwa ƙarshen sa ku ji abubuwan da ya haddasa wannan abubuwan da Tchiani ɗin ya sa aka yi wa Aisha Humaira a cikin ƙasar ta Nijar. To mai sauraro, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wasu abubuwa da suka faru da Dauda Kahutu Rarara a cikin ƙasar Nijar bayan ya bi bayan Aisha Humaira, ya ji makasudin da isa mai isa Tchiani yi wa Aisha Humaira wannan abun a Nijar. Hakan ne yasa shi ma iso ira rasa rayuwarsa bisa yadda Tchiani ya sa a masa tofin alatsi ne. Dama jama'ar Nijar suna cike da Dauda Kahutu Rarara bisa yadda yi wa Abdurrahman Tchiani wa ƙaccin mutunci, yake ce masa Tchiani motar kaya, Tchiani motar banza. Wannan dalilin ne yasa Tchiani ya faɗa masa dama duk da suke shigo ƙasar Nijar to fa zai tsinci talatarsa a cikin Laraba. Wannan dalilin ne yasa Dauda Kahutu Rarara isha da ƙyar a cikin ƙasar Nijar. Hakan ne yasa mutane suke ganin kamar Dauda Kahutu Rarara an kashe shi, wasu kuma suna cewa Dauda Kahutu Rarara ya mutu tun a shekaran jiya. To ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru da Dauda Kahutu Rarara kuma bayanin da yi wa duniya. Hakan ne yasa mutane suke ganin tabbas ba mutuwa ba, amma dai ya jikkata sosai kuma ya ji a jikinsa. Aisha Humaira ta fito ta wallafar da bidiyo da cikakkun bayanai bisa abubuwan da aka yi mata a cikin ƙasar Nijar, bisa yadda take cewa gaskiya abin da Tchiani ya mata bai mata adalci ba. Ya sa an wulaƙanta mata dukiyarta, sannan kuma ya sa an karya mata motarta, kuma an jefa ta cikin rami. Wannan dalilin ne yasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Tchiani. Idan kai musulmi ne, kai kana jin abin da Tchiani ya faɗa, zaka ce tabbas Tchiani ba shi da imani, sannan kuma zaka ce Tchiani bai san me muhimmancin ɗan adam ba, bisa yadda yake fito yake gaya musu wayannan baƙaƙen maganganun duda da laifin nasu. Tchiani ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce ai duk abin da ya faru dama kar su yi kuka da shi, su yi kuka da kansu, saboda dama ya ce duk ran da suka shigo ƙasar Nijar to fa za su tabbatar da ba su da wayo. Hakan ne isa Tchiani ɗin ya ce musu wannan abun ba su ma fara gani ba, kuma wannan abun su mun taɓa ne. Kuma wasu abubuwa da Dauda Kahutu Rarara shi kuma ya faɗa wa Tchiani, Tchiani ya faɗa wa Rarara wata magana, wannan abun ne ƙona Dauda Kahutu Rarara, ya ce to tunda ya faɗa musu wannan abun to ya sako shi a gaba kenan. Hakan ne yasa Tchiani ya ce to tunda abun ya zama haka dole babu su babu Nijar, saboda ya ce inda suka ƙara shigowa Nijar to fa duk abin da ya faru da kansu to kar su kuka da kowa, su kuka da kansu, abin da Tchiani ya faɗa wa Dauda Kahutu Rarara. Sannan kuma abubuwan da Tchiani ya faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, ya ce mutanen da suka kama mahaifiyarsa a cikin ƙauyen Kotu, ya ce da haɗin bakinsa, sannan kuma da saninsa kuma da haɗin kansa aka kama mahaifiyar tasa. Wannan furucin da Tchiani ya faɗa wa Dauda Kahutu Rarara, hakan ne Dauda Kahutu Rarara ya ce tabbas ba zai iya haƙuri ba, dole sai sun yi shari'a da Tchiani, saboda dole sai an ƙwato masa haƙƙinsa kuma sai an ƙwato masa 'yancinsa. Dama abin da ya faru da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara da haɗin bakin Tchiani turƙa shi, to asiri dai ya tonu kuma mai afkuwa ta gama afkuwa. Dauda Kahutu Rarara ya ce ba zai haƙura ba, dole sai ya maka Tchiani a cikin kotu.